Ya kawo mu wannan rana a yau Lahadi domin ci gaba da karatun littafin mu na Al'adabul Mufrad na babban malami a Imam Bukhari, wanda yau rabunsa da duniya sama da shekara 1100 da wani abu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta masa. A kuwa idan ba a manta ba, muna cikin babi wanda yake magana dangane da tufatar da waɗanda suke kasanka, tun daga abin da ya shafi bayi da makamancin haka. Kuma dalili ya sa hadisin Jabir at-Tawil, ƙissa na Abul Yasar, ya sa muka ɗauko hadisin gaba ɗaya a cikin Sahih Muslim muna karantawa domin mu ji dukkanin a maganganun da suke ciki, wanda kuma akwai amfanuwa a cikin hakan. To kuma mun je tafiya ta yi tafiya a har muka zo inda Jabir yake cewa fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadina jami'an. A manzo Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ko mu ɗan dawo baya kaɗan saboda abin ya fito. Mala ya ce, Jabir ya ce, sirna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muka ci gabar tafiya da manzan Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Hatta idza kanat ushaishiyatun, har sai da yammaci ta yi, muna ta tafiya da ma'aiki, yamma ta yi. Wada nauna ma'a min miyahil arab, muka zo wani wuri ruwa inda ake samun ruwa daga cikin su Larabawa suna da wato wurare da ake sa ran in an haƙa a samu ruwa ko suke tara ruwa. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daidai wannan lokaci sai manzo Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man rajul yataqaddamuna, waye ne za a samu a cikin ku yi sauri ya isa wannan wuri ya tona rijiya kafin mu ƙaraso? Waye zai sauri ya je ya tona rijiya kafin mu ƙaraso? Qala Jabir fa qumt fa qultu hadha. Sai Jabir ya ce na tashi na ce to ni zan je ya Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu rajul ma'a Jabir, waye zai tafi tare da Jabir, wa za su tafi tare? Domin ɗaya na tona rijiya, ɗaya na kwashe ƙasan, mutum biyu za su fi saurin samar da ruwan. Waye zai raka Jabir? Faƙama Jabbar bin Sakhrin, sai wani ana ce mai Jabbar, shi wannan Jabbar ya tashi ɗan Sakhar. Fantalaqna ila al-bi'r, muka tafi wannan rijiya da sauri. Fa naza'na fil hawd sijlan aw sijillin, summa maddarnahu, summa naza'na fihi hatta afhaqnahu. Yace muka je muka kwalkwala, aka samu shi ruwa, aka tara ruwa, har yanzu rijiya ta samu, har ruwa ya an tara wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Don manzo Allah yana cewa wa zai yi aiki, to anan fa sahabbai zaka ga suna aikin. Fa kana awwalu talibun alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Farkon wanda ya fara, muka fara ganin bullowarsa, farkon wanda ya fara bullowa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faƙala, da manzo Allah ya zo sai ya ce masu, ata'adhanan ko ata'adhanan, za ku bani izini mu fara ɗiban ruwan, na fara ɗiban ruwan, za ku bani izini in fara ɗiban ruwa? Ƙulna na'am, sai muka ce eh ya Rasulallah, mun baka dama, ai dama dan a ɗiba muka tara. Kaga annan ma ya gwada cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai nuna musu karfa karfa ba, ko su ya turo su haƙa rijiyan.
Tunda sun wahala sun haƙa rija, kawai daga isowar shi su ga ya fara amfani da ruwa ba tare da neman izinin su ba. Dan annabi ya girmama su sai ce ku bani izini, ku bani dama na ɗiban ruwan nan in ɗiba. Suka ce, ya Rasulallah, ai dan haka ne ma muka zo muka tona. Qulna na'am ya Rasulallah. Fa ashra'a naqatahu fa sharibat. Manzo Allah sai ya kawo raƙumarsa, aka zuba mata ruwan, tasha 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 ruwan. Fa balat, da ta ƙoshi ta je gefe ta yi fitsari. Summa adala biha fa anaqaha, summa jaa Rasulullah. Manzo Allah ya kai ta gefe ya ɗaura raƙumar. Summa jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dawo wurin ruwan. Da ya iso ilal haud fatawadda'a, ya ɗiba ruwan yayi arwala. Summa qumtu, Jabir ya ce sai na tashi, tunda na ga annabi na yin arwala, sai na tashi ni ma ne arwala. Fatawadda'tu min mutawadda'i rasulillah, sai ne arwala daga arwalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bai yiwa annabi yana arwala ni ina gefe zaune. Da manzan Allah yayi arwala ni ma na tashi na zo ne arwala daga cikin arwalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zahaba Jabbar bin Sakhrin yaqdi hajatahu. Shi Jabbar sai ya tafi ya je ya zagaya ya biya bukatarsa. Mu muna nan, annabi na arwala, ni ma ne arwala, shi ko na ukun mu ya je ya zagaya, ita ko raƙumar manzon Allah ga ta a ɗaure. Da ya je a ya qadi hajatahu, fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tashi li yusalli dan yi sallah. Wa kanat alayya burdatun, ni kuma ina da kyalle guda ɗaya, yana wato zani, fallan zani guda ɗaya. To a daidai nan bari mu ji kowaye zai tuna me asalin tambayar da Jabir yayi, da aka yi ma Jabir a wancan satin. Asalin ɗauko labarin nan, waye zai iya tuna mana me ya faru? Na'am? Yawwa, wani ne yayi tambaya. A kai shehin kai limamin juma'a. Wallahi wala Abdullahi iya cewa kana limamin juma'a. Ai kai riƙe kwakwalwanka, riƙe ka bari su kayan wa'azi su da su ga kwakwalwansu na nan koko. Alhaji Mamuda, me ya faru asali? Yawwa. Ka fi son dama in ka ga su sun gane to kowa ya tuna. To suka tashi za su je neman ilimi haka. Eh. Na'am. Eh. Ba shi ba ne ai. Amma dai fara daga wurin Jabir da suka same shi, asalin abin da ya kawo dogon labarin. Eh, sun same shi a masallacin Madina. Yawwa. Ya yi sallah da kaman zani guda ɗaya da ya ɗaura daga cikinsa zuwa gwiwarsa. Eh, yake tambaya. Yawwa, yawwa, to yanzu wannan tambayar da aka yi shine yanzu sai Jabir ya ɗauko labari yake ba da tafiyarsu da manzan Allah ko? To yanzu ga Jabbar bin Sakhrin ya tafi biyan bukatarsa, manzan Allah ya kabbarta sallah. Jabir ya ce yana da wani zani guda ɗaya, shi wannan zanin guda ɗaya, zahabtu an ukhalifa baina ɗarfaiha, sai na je in raba shi yadda zai zama mun ɗaya a ciki ɗaya a waje. Falan tablug, sai bai kai ba, bai kai in raba ba, ɗaya a waje ɗaya a ciki, bai kai ba. Wa kanat laha zabazi fanakastuha, tunda tana da wato kamar igiya a ƙasa da aka ɗaure, sai na warware igiyar. Sun khalaftu baina ɗarfaiha, sai na yanka shi kawai.
Summa tawaqastu alaiha, summa jitu hatta qumtu an yasari Rasulullah. Da na yanka, na sa ɗaya, na ɗaura ɗaya, sai na kifa ɗaya, na rata ɗaya haka, kamar ya sa tawul ɗaya haka, ɗayan kuma ya ɗaura. Ya ce sai na zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na tsaya a hagunsa. Fa akhadha biyadi, sai manzo Allah ya riko hannuna. Fa adarani hatta aqamani an yamini, ya jawo ni sai da na dawo damansa. Muka ce dama in liman da mamu suna sallah, sai mamu ya tsaya a ina? A dama ko? Sai ya dawo da ni damansa. Sun maja a Jabbar, muna cikin sallah sai ga Jabbar ya dawo daga biyan bukatarsa, ya yi arwala shi ma. Sun maja shi ma ya zo, faƙama an ya sare Rasulullah, shi kuma yana zuwa sai ya tsaya a hagun manzan Allah, tunda ya ganna a dama, shi sai ya tsaya a hagu. Yanzu an sa manzan Allah a ina? An sa shi a tsakiya. Ana ganewa? An sa shi a tsakiya. Faƙama an yasari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya riko biya dina da hannayenmu ga jami'an gaba ɗaya. Fa dafa'ana, sai ya turo mu baya, hatta aqamana khalfahu, sai da ya jera mu a bayansa. Kun gane me ya faru? Shi yasa in ka tambayi dan Kala Kato, in an je sallar jam'i a ina su ma mu za su tsaya? Dan duk Qur'ani babu inda mamu aka ce su tsaya a ina? A baya. In ya yadda liman ya shiga gaba suka tsaya a baya, to sun yi aiki da hadisin nan. Kun gane yadda abin yake? Allah ka shiryar da mu. Da haka sai ya turo mu gaba ɗaya, fada fa'ana hatta aqamana khalfahu, ya sami a bayansa. Fada ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarmuquni, sai manzo Allah yana satar kallo na, wa ana la ash'ur, ni ban magani ba. Zuwa can sai na ankara, faqala haka za biyadihi, sai manzon Allah yayi min haka da hannunsa, yani shadda wasduka, ai ka daure wannan zanin da ka yayyaga, ka ɗaure daga nan tsakiyar cikinka zuwa ƙasa, ya wadatar. Amsar yaron ta fito ko bata fito ba? Tunda ya gan shi ya ɗaura tawul daga cikinsa zuwa ƙasa. Yaron yana ganin haka ya tambaya, a ya za a yi sallah da zani guda ɗaya daga nan rabin ciki zuwa ƙasa, daga cibiya zuwa ƙasa? Shine ya ɗauko mai wannan ya ce annabi ne ya nuna min ɗaura daga tsakiyanka zuwa ina. Yanzu amsa ta bayyana ko? Falamma faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya gama sallah, qala, sai annabi ya ce ya Jabir, ya kai Jabir. Qult, sai na ce labbaika ya Rasulullah, amsawarka ya manzon Allah. Wa kana amsawarka ya Rasulullah, idza kana wasi'an fa khalib baina darfayya, in yana da yawa shine zaka saba ka daura ɗaya ƙasa ka rufe da ɗaya, yana da yawa. Amma in bai da yawa, fashdud ala huquqis huquq, in bai da yawa kawai ka daura. In yana da yawa to daura shi a sama, ka daura a ina? A ƙasa. Amma tun da ƙyallen bai da yawa, bai wuce fallen tawul ɗaya ba, to in ka je sallah da shi kawai ɗaura shi a cibinka, shikenan yayi ƙasa, yi sallar ka kuma ta yi. Ana ganewa ko? Yi sallar ka kuma ta yi. Jabir ya ce, sirna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka tafi, muka ci gabar tafiya da manzan Allah, mun yi tafiya da manzan Allah, wa kana quta kulli rajulin minna fi kulli yawmin tamra. A kowane yini ɗaya abincinmu shine dabino nawa? Guda ɗaya. In an baka dabino ɗaya, to fa sai gobe da safe za a ƙara ma wani. Kuma kar ku manta baya ba mun ce raƙumi nawa mutum ɗaya suke hawa? Raƙumi ɗaya mutum nawa? Mutum huɗu ko biyar ko huɗu ko biyar ko shida ko? Wasu ma suka je ɗaya ya ja musu ya tsine ma raƙuma, aka ce su ƙyale shi, su yanzu duk bakwan sun rasa raƙumi. A rana kuma sai a ba su dabino nawa? Guda ɗaya. Kai malam, sahabbai sun yi wahala. Sahabbai sun yi wahala. Wallahi akwai dalilin da yasa Allah fa mu ya taimake mu bai yi mu zamanin manzon Allah ba. Wani tabi'i ya ga wani sahabi ya fashe da kuka, ya ce me yasa kake kuka? Sai yanzu kai ka ga annabi? Ya ce ƙwarai kuwa.
Ce kukan da nake yi, kai ka ga annabi, ina ma ni ma na zo zamanin na ga annabi. Ya ce ina ka gode ma Allah da baka zo zamanin ba, da ka zo zamanin kila da kai da Abu Lahabi tare kuke shawara, ko kuma kai da Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafukai na duniya, kila da kai ne ma wazirinsa, domin irin wahalar da aka yi ta yi kai baka iya jurewa. A fita a je a baka raƙumi, a ce za a yi tafiya zuwa Kano, gashi a tara ku ku bakwai, in an yi tafiya an kusan jere sannan wani ya so, duk fa a kasa kuke, kai kila kafin a zo kanka an kai Zaria. Kuma mutum ɗaya ya je ya ja muku a tsine maraƙumin, a ce a sake ta, raƙumi ta kama hanyar an kai Zaria ta kama hanyar Funtuwa, ko kuma a ce ku ci gaba da hanyar Kano a ƙafa, kuma a zo a baka dabino guda ɗaya, anya ba za ka dawo ba. To yanzu ko nan da sabon sai a ce za a je, ba ma sabon nan Karmo za a je wa'azi Zauda, wani in babu mashin bai zuwa, bai zuwa. To wannan ne yanzu za a ce za a je Kano da shi, ya yarda ya je a ƙasa da dabino ƙwara ɗaya. Ga Allah mun gode ma, akwai abin da Allah ya kalla. Malam, dukkaninmu da yanzu ƙila ma wani saboda bala'in munafuncinsa da Ƙur'ani ya soka dalilinsa, ana nan ana tsine mai har duniya ta nade. Sai Allah ya taimake ka yi ka a wannan zamanin. Ana karatun ba abin da ya dame ka, a tafi wa'azin ba ruwanka, kai dai in an ganka gaba gaba to magana ce ta kasuwa. A wani fa maganan kasuwa ce, ko ana ruwan sama malam sai ya je ya ci ta. Yana faruwa ko bai faruwa? Ka gwada ka gani, wani in ana kasu a cikin ruwan za a tsaya, ruwan ya dake shi ya ƙare kansa, yana nan yana cin kasuwa, amma radda aka yi doguwan sallah aka ruwa ya dake shi, shi zai fara tsine ma limamin. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani fatin safe yana kasuwa cikin rana, yana shan azabar rana, ana kasuwanci, amma in yi minti 5 a rana ana sallah ko ana wa'azi ko ana huɗuba, zai ce Allah tsine ma limamin nan ya ja mun sha rana yau. Amma can wurin bai ga awa 6 a kasuwa cikin ranan ba, bai gani ba. Allah ka shiryar da mu. Sai malam, sai Jabir ya ce abincin mutum ɗaya dabino. Dabino. Za a kawo dabino wa a ba mutum ɗaya. Fakana yumassiha thumma yasirruha fi thawbihi. Yadda muke yi idan an baka dabino ɗaya abincinka, Malaminu kan giwa, in kai ne ya za ka yi dabino ɗaya baka shine abincin rana? Ka zai yanzu kai ka koma kan giwa fa. Yawwa. To da ka san hanyar kan giwa. Kayan wa'azi, dabino a baka guda ɗaya a ci abincinka na ranan, ya za ka ci shi? Akwai matsala ko? Waye zai gaya mana yadda zai fara cin wannan? Na'am? Guda ɗaya a baka. Eh, a yini. Ka cinye. Wala ya ce kawai ka cinye kai ta tsotsan ƙwallon. To yadda suke yi in an baka dabino ya zama abincinka na yini, yadda za ka yi shine yadda sabon suke yi, sai su ƙi cin dabinon, sai mutum ya sa shi a baki ya ta tsotso. In kana tsotsan shi za ka daɗe, sai kai awa 2 awa 3, wannan zaƙin da yake shiga to yana haɗawa da miyanka sai ya kauri, sai ya zama ma wani ɗan abinci da zai iya ma wani barazana na riƙe ka. In ka cinye shi a lokacin yanzu ba sai ka ci dabino ya kai 10 ba. Ka duba ga ana shan ruwa, mutum kafin a gama kiran sallah ma ya hambuɗi dabino ya kai 10. To in guda ɗaya ne sai su dinga tsotsa. Jabir ya ce tsotsa muke yi, in mun tsotsa, mun tsotsa, mun tsotsa, sai mu cire irin abin nan wanda da muna yara zaka ga mutum ya samo alewa ko sweet cikin abokanan shi, sai ya bashi ya ce tsotsa ka ban. Malami da ka tuna? Tsotsa ka ban, sai ka sa mutum a bakin ya tsotsa ya mulma, sai ka cire wannan ma ya dan tsotsa. Kai mai abin ranan ba wanda zai bige ka.
A ba ka zo da sweet, babanka ya baka sweet, ka zo cikin abokai kai tsotsa, wanda ya bige ka ce kai ba zan fara ka so, ai ɗazun ka bige ni, zai ce ka yi haƙuri dan Allah, dan Allah ya haƙuri. To yanzu za a yi ta lallashin ka, domin abu biyu yana sa a girmama yaro, da wanda ya zo da sweet da wanda ya kawo ƙwallo. In za a yi ƙwallon layi, kaga in ka zo da ƙwallon layi, to ai sai ka zaɓi gidan da kake so. Sai an gama rabawa ka ce nan gidan zan shiga, kuma 'yan gidanku ba sa foul. Dan da an yi foul ka ce ba foul ba ne, za a ce to shikenan a ci gaba. Kuma an matsa ma an ce foul ne, sai ka ɗauki abinka ka ce to kai ka tafi gida. Allah ka shiryar da mu. Jabir ya ce sai muke tsotso, idan muka tsotsa a summa yasirruha fi thawbihi, sai mutum ya ɗauka ya sa a cikin rigarsa sai ya ƙulle, saboda an jima ma za ka tsotsi ƙwallon, ai ba za ka yadda ƙwallon ba, in ka tsotsa sai ka ƙulle a cikin aljihunka. Wa kana naqtabitu bi qasina wa na'kulu hatta qarahat ashdaquna. Jabir ya ce ina rantse muku da Allah, saboda cin da muke ganye da itace, yadda raƙumi zai miƙa wuya yana cin ganye, haka mu ma muke bugo ganye, ba musamman na miye ba, mu bugo ganye mu ci. Wani sa'in in bishiyar a sahara mun iske ta ta bushe ba ganye, sai mu ɓalli itacen, yadda ake asuwaki haka muke cin itacen. Jabir ya ce dan dai mu rayu. Wannan sahabban da suka yi irin wannan, wani fa gani yake dukkan su ‘'yan wuta ne, shine da baƙaƙen kayan shi zai tafi aljanna. Shi ba abin da yake gani kenan. Ya ce saboda cin itace da muke yi, wallahi sai da bakinmu daga waje za ka ga cikin bakinmu duk bakin ya kule. Ana cin itace, kaga itace yana huda baki, ice ya fito, mutum ya zaro shi ta nan, ya zaro shi ta nan, baki ya caccake ya faffashe, ko dai ka ci itace ko ka mutu. Ya ce rannan aka raba dabino, aqba'aha rajulun minna, sai wani daga cikinmu an raba dabino ɗaya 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 ɗaya, sai ɗaya daga cikinmu sai ya rasa dabinan bai samu ba. Ya zo nan ashihu fa shahidna annahu lam yu'tiha, sai muka raka shi muka je don mu ba da shaidar cewa gaskiya ne wannan bai samu ba. Shi ma an raba, in ka yi missing to baka zuwa ka je ka ce baka samu ba a ɗauka a baka, sai ka kawo shaidu, waye shaidan ka baka samu ba? Ya ce Jabir ya ce muka yi group muka je muka ce bai samu ba. Fa'a ɗaya faƙama fa'akazaha, muna zuwa wurin, ashe dabinan akwai wani mu'ujiza tare da dabinan na manzan Allah. Da muka je wurin, kafin mu isa mutumin ya faɗi. Ashe wannan dabino annabi da zai taɓa ya baka ɗaya, to da yaddar Allah in ka ci shi, in ka ci wannan dabinon kuma sai ka ga ikon Allah a cikin wannan dabinon, baka faɗuwa, yunwa ba ta kada ka. To ranar wannan bai samu guda ɗayan ba, sai ya faɗa a cikinmu saboda yunwa. Sanda muka je muka kai shi aka ba shi dabinan, yana sawa a baki ya tsotsa, sai gashi ya miƙe. Ai almajiri ya yi gaskiya, ce inna yunwa ba ta da hankali. Ba haka suke ba? Suka yi bara, suka yi bara, su ce yunwa fa ba ta da hankali. Gaskiya ne. Ya ce faƙama, sai mutum ya tashi. Ya ce sirna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka tafi hatta nazalna wadiyan afyahu fa dhahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu. Muka shiga wani sunkurmin daji tsakiyar sahara, ba gida gaba ba gida baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je domin ya biya buƙata, ya je ya zagaya ban daki. Fattaba'tuhu, sai na bi shi a baya, in ji Jabir, bi idawatin min ma'in, na riƙe mai buta na ruwa. Na bi shi a baya, na riƙe mai butar ruwa. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam yara shay'an yastaturu bihi.
Da aka je fili ne fayau, Annabi ya kalla, ya kalla, ya ga to yanzu a fili zan yi bayan gida. Manzo Allah mai kunya ne, sai ya ji bai iya tsugunnawa a bainar jama'a, fili ga yanan iya ganinka ba bishiya. Manzo Allah ya rasa me zai yi sutura da shi, da me zai dan kare. Ana ganewa ko? Ka san wani bai da kunya, a titi zai buɗe tsiraicinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce ina kallonsa, ya kalla, ya kalla, fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam yara shay'an yasturu bi, fa idha hiya shajaratani bi shadi'il wadi, sai wasu bishiya guda biyu, bishiyar ɗaya a can, ɗaya kuma a tsallaken rafi. A jikin bishiyar akwai ɗan ganye ɗai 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 haka, ɗaya a nan, ɗaya kuma a can an tsallake. Annabi da ya kalla bishiyar, fanɗalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ihdahuma, ni ina kallo in ga kai me zai faru. Ce manzon Allah sai ya tafi wurin ɗaya daga cikin bishiyar. Da ya je wurin ihdahuma, fa akhadha bi gusnin min agsaniha, da ya je sai ya riƙe ganye kunnen bishiyar haka, fa qala in qadi alayya, ya ce ke biyo ni. Kai, wani abu sai manzon Allah. Da ya riƙe kunnen bishiyar ya ce biyo ni, in ta isa kar ta biyo shi, in ta isa kar ta biyo shi. Fanqadat ma'ahu, sai ko ta biyo shi, yana riƙe da ita, kalba'iril makashushi, kamar raƙumi wanda aka sa mai akala. Kasan ka riƙe akalar raƙumi sai inda kai ko? Allazi yusani'u qa'iduhu hatta ata shajaratul ukhra, sai ya isa wurin ɗayar bishiyar, fa akhadha bi gusnin min agsaniha, ita ma ya riko kunnanta, fa qala in qadi, ya ce ke ma matso alayya, matso nan wurin, bi iznillahi, da izinin Allah. Aka ya gaya ma bishiyar, ita waccan an jawo ta, an zo an jawo wannan, to ganyen su ya haɗu wuri ɗaya, wannan bishiyar da wannan sun haɗu sun ƙara fari faɗi, ganyen kuma ya lankwaso su suka ƙara ma wurin duhu, yanzu yayi me? Yayi sutura. Dan so in ga yanda bishiyoyin za su koma. An gane ko? Hatta ata shajaratul ukhra fa akhadha bi gusnin min agsaniha fa qala in qadi alayya bi iznillahi. To su annabawa ba sa nuna isar su, sai ce bi iznillahi. Ko Annabi mu Isa da yake gyara kuturu, in ya zo ya taɓa hannun ya shafa, sai hannu ya su fito. Idan mutum ya mutu ya ce tashi, sai na kabarin ya tashi. Makaho bai gani, da ya shafa idon ya ce buɗe, sai ido ya buɗe. Amma duka sai Allah ya ce bi izinin lahi, suna yi ne da izinin Allah. An gane ko? Ba sa nuna cewa su ne mu'ujizar tasu ce, sai su ce da izinin Allah. Amma nan in mutum ya gane in yi addu'a ana warkewa, haba malam, can na ga wani ƙatoton boka ya zuro kai ta windo, mata sun taru suna miƙo roba yana tofa musu miyau, wai duk wanda ta sha miyan ta warke. Mata ga sunan da yawa, tun yana zubo da miyan har ya mai yauƙi ya fara biyowa, har wani dalgwaje-dalgwajen majina shi ma duk fitowa yake. Duka za a sha ko? Allah ka shiryar da mu. Don haka Mazala sallallahu alaihi wasallam sun zo sun haɗu, hatta idza kana bil mansafi mimma bainahuma la li'amma bainahum bainaha, yani jama'aha, faqala iltama'a alayya bi idhnillahi falta'mata. Qala Jabir fakharajtu أحضر مخافة أن يحس رسول الله صلى الله عليه وسلم بقربي. Jabir ya ce ina kallo ya jawo ya haɗa wuri ya duhu, sai na koma gefe kada manzon Allah ya ji cewa wani ya gane wani yana bin sa a baya, amma na ga abin da ya faru. Ya ce na koma gefe na tsaya, Fajalastu ahduthu nafsi, ina tuntuntuni a zuciyata, ina ba da labari a raina cewa kai, yau na ga abun mamaki. Wai wannan abun ido na ne ko mafarki ne ko gaske ne? Ina mamakin abun da na gani. Ba a daɗe ba sai na ji motsi a bayana, juya wanda zai yi, fa'iza ana bi rasulillahi, sai na ga manzon Allah ne a kaina har ya gama buƙatarsa. Muqbilan, na ga ya tinkaro ni, wa idza shajaratani qad iftaraqa, sai na ga waɗannan bishiyoyin guda biyu, sai na ga gaba ɗayansu sun rabu, kowa ta koma inda take. Aikin da suka zo yi sun gama, ke koma, ke ma koma inda kika fito. Sun gama. Kowace ta tashi. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqafa waqafatan, sai manzon Allah na ga ya tsaya. Faqala bi ra'sihi hakaza wa ashara Abu Isma'il bi ra'sihi yaminan wa shimalan, thumma aqbala, falamma intaha ilayya qala: ya Jabir, hal ra'aita maqami? Qultu: na'am. Sai na ga annabi ya tsaya, na hange shi da kansa, sai haka ya kalla nan, yayi haka ya kalli nan, dama da me kenan. Sai ya wuto ya zo wurina. Da ya zo ya ce: Jabir. Na ce: ya Rasulallahi. Ce: har ra'aita makami, kaga inda na tsaya can? Fa qultu: na'am. Nace na gani ya Rasulallahi. Kala, ya ce: fantalaq ila shajarataini, kaga waccan bishiyar da waccan? Yace na gani. Yace: je kaka samu bishiyoyin, faqta min kulli wahidatin minhuma gusnan, ka je ka karyi itace a nan, a waccan ma ka karyi itace. Ba kaga inda na tsaya ba? Yace na gani. Yace: hatta idza qumta maqami, har ka zo inda na tsaya, fa arsil gusnan an yaminika wa gusna an yasarika, ka aje ɗayan itace a dama, ka aje ɗayan a hagu. Qala Jabir, Jabir ya ce: fa qumtu fa akhastu hajaran fa kasartuhu wa hasartuhu, fan zalaq fan zaliqali, fa ataitu shajarataini, na tafi na samu bishiyoyin nan, na karyo itace ɗaya a nan, na karyo itace ɗaya a nan, sannan na zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, na sanya itace ɗaya a dama, na sanya ɗaya a hagu. Summa lahiqtuhu, sai na je na same shi. Fa qultu: qad fa'altu, nace na gama assignment ɗin da ka sani ya Rasulullahi. Fa amma zalika, ya ce to amma tambaya ta a nan, ya manzan Allah, me yasa ka ce in sa itace a inda ka kalla da gefen hagun da ka kalla? Kala, sai manzan Allah ya ce: inni marartu bi qabraini yu'adhibani fa ahbabtu bi shafa'ati an yarfahu anhuma ma damal gusnan ratibaini. Yace inda na ce ka sa itacen nan, kabari ne guda biyu, kabari ne guda biyu, ihu suke yi, suna kururuwa, ana musu azaba a cikin kabarin. Sai na tausaya musu. In wannan itacen yana ɗanye akan kabarin, za a ɗaga musu kafa har sai ya bushe. In ya bushe sai a dawo. Ka ji aikin da ka je kai, wannan itacen da na ce ka sa, to fa za a ɗaga musu kafa har sai menene, itacen nan ya bushe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا جابر، ناد بودوء. فقلت: على ودو، على ودو. Sai manzon Allah ya ce: Jabir, ka kawo ruwan arwala, je ka nemo mun ruwa na ya arwala. Fa qultu: ala wadu, ala wadu. Naje ina cewa wake da ruwa ya kawo, annabi zai yi arwala, wake da ruwa, kawo ruwan arwala. Qala qultu: ya Rasulallahi, ma wajadtu fi rakbi min qatratin, wa kana rajulun min al-ansar yubarrid rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama al-ma'a. Ya manzan Allah, babu ruwa da za a yi arwala, kowa bai da ruwa, ruwan ya ƙare. Akwai wani mutum yana riƙe ma manzan Allah butar arwala. Manzan Allah ya ce je ka same shi ka tambaye shi akwai ruwa a yi arwala da shi. Na je na same shi, ya ce babu ruwa, ya nuna mun gorar ya ƙare, ko ɗigo ɗaya bai ɗigo ba. Zo na ce ya Rasulallah, ya nuna mun goran nan babu ruwa, na sha ma babu, na arwala babu, babu ya Rasulallah, ɗigo ɗaya babu.
Manzo Allah ya ce je ka ka ce ya baka butar nan da yake zuba ruwan sha. Ya ce ita ma an juye ko ɗiga ɗigo ma bai faɗo ba. Ya ce je ka karɓo min butan. Jabir ya ce na je na karɓo butan na kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zira yatsunsa a cikin butan, ya buɗe yatsunsa haka. Da ya buɗe yatsun haka kawai sai na ga ruwa yana fesowa daga cikin yatsun manzon Allah. Tsakanin kumba da kumba yanzu ta zama famfo. Wani aiki sai manya. Ana ganewa? Tsakanin kumba da kumba ya zama famfo. Yace kawai ruwa ke fesowa, buta ta cika dam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa yayi arwalla, wanda zai sha ya sha, wanda zai wanka yayi wanka. Yace haka muka je muka dinga sha, muka ana wanka, haka butar ta kasance da ruwa har muka je inda za mu ci. Duk an yi amfani da ruwan kuma bai yi mai ba, bai kare ba, bai rage ba, saboda daraja da albarka wacce take tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin na Jabir shine dogon hadisin daga tambayar ya ga an yi sallah da me, da zani rabi ko, shine wannan tambayar ta jawo wannan dogon me, dogon bayani. To shine muka shiga hadisin, kuma alhamdulillahi mun ji abin da yake cikin hadisin. Sai saura rana ita yau sai mu tashi a ɗayan hadisin da ya zo a babin na gaba, in Allah ya so, in Allah ya yarda, in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, sai mu tashi babu sibabil abidi, babun da zai gaya mana zagin bawa. An fahimta ko? Na'am. Na'am, babi da yake magana akan babin zagi, ka zagi bawa. Zagi bai daga cikin koyarwar musulunci. Zagi kuskure ne. An fahimta ko? Ba kyau zagi. Yara kana koya musu ba kyau zagi. Yau za ka ga zagi ya kai ga har ma wurin ɗaliban ilimi. An gane ko? Har wurin ɗaliban ilimi. Bal ma wani ma mai karatu ne kaga har wurin wa'azi. Kaga ai ta ƙunduma kutuma, ai ta zage-zage. Wannan kuskure ne. An gane ko? Kuskure ne. Allah ka shiryar da mu. Za mu ji hukuncin zagi in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu rana ita yau a cikin babin da za mu tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Akwai shafin da kuka saba bi na karatuttuka, wanda shafin an samu canji akan shafin, amma sunan yana nan, illa iyaka akwai a wancan shafin ya samu matsala wanda yanzu ba a amfani da shi, baya existing ji turawa ko. To yanzu wanda za a iya kama karatuttukan, tunda duk karatuttukan da ake na wannan masallaci mai albarka an saba a cikin wancan shafi ake bi, JIBWIS and Tumatir ko JIBWIS and Tumatir. Yanzu kai searching na JIBWIS and Tumatir za ka ga wancan, kuma za ka ga wannan da ake bayani yanzu. Shi wannan da ake bayanin za ka ga hoton JIBWIS, hoton logo na Izala. Za ka ga hoton logo na Izala, sai kai following ɗin shi. In kai following ɗinsa, JIBWIS and Tumatir, daidai and Tumatir Abuja ko JIBWIS daidai and Tumatir Abuja, sunan ɗaya ne da wancan. Za ka ga logon da ka shiga, za ka ga karatuttukan duk da suke nan, sai kai following saboda samun karatuttukan da ake yi insha Allah. Yanzu an gyara shi, an zai zama yana nan yanzu yana motsi kamar yadda dama can ya saba motsi. Kuma galibi dama yanzu kusan karatuttuka sun koma a waya, domin yanzu za ka ga an yi karatu da mutane ba su kai 100 ba, amma sai ka ga sama da mutum 10,000 sun bi sun kalla, sama da mutum 10,000 sun bi sun kalla. Wani sa'in sai kai magana da mutane ɗan kaɗan. Kwanaki na yanke wani magana da shehin malami Malam Khalifa ya yi, da muka ɗora a shafinmu, kafin gari ya waye sama da mutum 273,000 suka kalla. 200,000 da kwata miliyon, ya ma wuce kwata miliyon suka kalla. To Abubuwan ya riga duniya ce ta zo da wannan ci gaba. Yasa ko in kaga mutane ko sai kaga an yi kara, sai kaga wanda ma suka bi a wayan sun fi wanda ma suka wannan. Kai, duk yawan mutanen da kenan ai ba su kai 100,000 ba ko? Amma daga gari ya waye a ce 200,000 da kusan 70 da wani abu sun kalli karatu, ai kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne. To kuma sharing ɗin da ake shi ma alkhairi ne. In ka kalla sai kai sharing, sai ya zama kana yaɗa alheri, sai wani ya kalla a ƙarƙashin kai in baccin da kai sharing shi ba zai ga karatun ba, kuma wannan zai ringa taimaka ma shafin yana matsawa, yana ƙara samun followers har dai akai inda ake so. A kowa ya yi musharaka a cikin ladan, wani ya karatun ne, wani ya ɗauka, wani ya sharing, wani ya kaza, wani ya kaza, wani ya kaza. Allah muke roƙo ga baki ɗayan mu, Allah ya karɓa ayyukan mu, Allah kuma ya datar da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. To za mu tsaya nan, ba san ko akwai mai ƙarin bayani ba. Wala Abdullahi. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.